Insha Allah nan da kwana 2 za mu koma sabon gidan da na gina. In Allah ya yarda. Ya na ga kin yi shiru?
Ba shiru ne ba, dama akwai lokacin da Allah zai tuna min wannan rana.
Hafsa kenan. To ake daina mamakin wannan abun. Saboda kin san shi Ubangiji babu yanda ba iya da bawansa. Kuma kamata yi addu'a za ki yi, Ubangiji Allah ya sa mu koma gidan nan lafiya kuma da alkhairi. Ko ki azumi, ko ki ma Allah sujada da zumma cewa kina farin ciki da abin da Allah ya ba mu.
Allah na gode maka. Ka nuna min wannan rana.
To alhamdulillah. Dama haka ake so idan wani abin alheri ya samu bawa ya nuna ma Allah cewa godiyarsa da kuma farin cikinsa da Allah ya bashi wannan abu. Kin gane? Kuma kamar yadda kika sani, ni insha Allahu ina tare da ke. Ba zan taɓa rabuwa da ke ba. Duk wuya, duk rintsi, matuƙa raba ni da ke. Kin gane?
Na gode da wannan karramawa da kai kuma Allah ya bar mu tare.
Ni ma na gode.
An kwana.
Lafiya lau.
Na gaji.
Ba gaji, an tashi lafiya.
Ga abinci.
Yawwa, na gode.
To, ga wannan. ₦2,000 ne. Ki sai kati ki saka a cikin wayarki. Ki kira duk wani mutum da kika sani mutum arziki ne muna mutunci da shi, su zo domin su taya mu murnar dawowa sabon gida.
Ai ba sai na kira su ba, tun da mun riga da mun tare, ai za su zo ɗaya bayan ɗaya.
Hafsa kenan. Wato ina so ki gane cewa jama'a rahama ne. Kin gane? Kuma za ka so ka ga masu ƙaunar ka lokacin da wani abun farin ciki ya same ka ko kuma abun baƙin ciki domin su taya ka addu'a. Kin gane? Saboda haka ya kamata a ce mu tun da sabon gida muka dawo yanzu a ce mun kira mutane sun taya mu murna, ko ba gaskiya ba?
Haka ne, zai yanda ka ce.
To shikenan. Ni ba dan ma fa ko na ɗan ashar zan sa a ɗauko tun daga Katsina a kawo shi cikin gidan nan. A ci a sha a riƙa shi a caji. Wallahi.
Ai dama kai ɗan bidi'a ne.
Oh, ni ɗan bidi'a?
Eh mana.
Ok, to yanzu kin yadda kenan mijinki ɗan bidi'a ne.
Wasa nake maka.
To shikenan.
A dawo lafiya.
Allah ya sa. Ahmad.
Cewa babanka sai ka dawo.
Yawwa, to sai na dawo. Bye bye.
A dawo lafiya.
Balarabe, don Allah ka cika min kuɗin sarƙar nan. Tunda na riga na ɗauka kuɗin na ba da. Akan 10,000 nan fa baka ga irin cin mutuncin da matan nan ta mun ba. Ta yinda ta shiga ba nan take fita ba. Kuma na ce mata ga sarƙan ta ɗauka. Ba ta ɗauka ba, ta ce ai na saka ya fi so ɗaya, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Kuma ko da a ce na bata ma ba za ta dawo min da kuɗi na ba. Kai haƙuri ka cika min 10,000 nan kan na yi asara.
Hindatu, kin san cewa ina bakin ƙoƙari na. Ba kuɗi gare ni ba. Kuma ni yanzu da ina da kuɗi, da zan ɗauki wannan kuɗin ne in je in biya wa motar kuɗin makarantarsa. Saboda karatunsa shine mafi a'ala a gare ni. Magana cikin kuɗi kuma da zaki bayar, tunda sarƙa kika sa a gaba. Sai ki je ki nemo kuɗi inda za ki nemo ki ba su. Na ga alamar ke biki san ya kamata ba.
10,000 ne fa kawai fa, Balarabe.
Papa, na ji kana da makaranta, ka biya min ne.
Mutari, zan biya maka, ka ji ko? Abin da nake so da kai, ka je ka ci gaba da wasan ka. In lokacin sallah yi, maza ka yi alwala ka tafi masallaci, ka ji ko? Yawwa, sai na fito. Saboda haka ke da kika damu da maganar sarƙa, sai ki je ki nemi yadda za a yi ki biya su cikon kuɗin su.
Balarabe, to tun da haka ne, don Allah ka yi min izini na tafi gidan ƙawata Zainab na ziyarce su. Kaga tun da suka tare a sabon gidan ban je na gani ba.
Ba damuwa, wannan ai zumunci ne, ba zan hana ki ba. Ki je, amma abin da nake so da ke shine idan kika je dan Allah ki tattauna.
To wai mutumin nan me yake nufi? 10,000 ma wai ba shi da shi kenan?
Ne Hindatu.
Sannu da dawowa.
Kuna lafiya?
Lafiya galau, ya aikin?
Alhamdulillah.
To ai dama na yi shiru na zuba maka ido in ga za ka gane ta ko ba za ka gane ta ba.
A ba zan gane Hindatu mana. Duk da annabi ba haɗu. Kuna nan dai lafiya?
Lafiya kalau.
Ya mai gida, ya iyalinki?
Wallahi kowa lafiya.
To Allah ya samu dace.
Kaga mu shiga ciki in gama da kai. In je in baka abinci, in san na gama da kai. Sai in ba in sallame ta.
Eh to kuma gaskiya ne. Amma dai ba za ki taɓa sai na zo mun sallama. Dan ba mamaki na san za a sake da tsaro ba ba.
To Allah ya sa.
A ki tsaya fa.
To. A fito lafiya.
Yawwa.
A fito lafiya. Bariki mai kwale-kwale. Allah, Allah kana gani Allah. Allah ka taimaka min. Allah amin.
Hello abokina. Dan Allah kai haƙuri, ka ji ni shiru ko? Wallahi wani aiki ne a gabana. Eh. Amma idan aka biya ni na kammala aikin, ban da wani buri da ya wuce na farko in fara biyan ka kuɗin da kake bi na, sannan kuma na biyu in biya wa ɗana kuɗin makaranta. Ai ka san na yi ma zancen ma. Eh, a mai gidana ne ya bani aikin duba wani gida yanzu haka ma na.
To ni zan fita, zan koma ofis. Akwai 50,000 na ajiye miki a cikin durowa. Kika ce min za ki biya kuɗin ɗinki nawa ma?
35,000 ne.
35,000, good. Ki ɗauki 35,000 ɗin. 15,000 kuma sai ki ba wa Hindatu ta yi kuɗin mota da shi.
Yana mika godiya ta, Allah ya saka da alkhairi. Ma Allah ya kuma kai mijina, na gode.
Alhaji, ai haka?
A ba komai wallahi.
To na gode. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To Allah in an je a gaida da gida.
Zai ji.
Insha Allah.
Na gode, Allah ya ƙara buɗe.
Ke ba sai kira ka da ba tunda kina da kuma za ku hira.
Ta dawo lafiya.
Ya ba da sa'a.
Ga babbar ƙawata nan tana nan. Ƙawata.
To ya aka yi ne? Kai, dan Allah. Kai, amma ina miki murna wallahi sosai ma kuwa. To kai ki damu. In Allah ya kai mu gobe zan zo in taya ki murna. Amma kin ga sauran ƙawayen mu? To shikenan, kar ki damu. In Allah ya ina nan zuwa gobe. Ah, dole zuwa in taya ki farin ciki. To Allah ya sanya alkhairi. To ba matsala, sai gobe. Hindatu, ya na ga jikinki ya yi sanyi?
Fatima, in akwai abin da ya fi sanyin jikina, za ki ga jikina ya yi. Fatima, ki duba wayan hannunki mai tsada, kayan jikinki mai tsada. Fatima, ki duba falon gidan nan, kayan cikinsa masu tsada. Abincin cinku mai tsada. Ba ɗa ba jika, amma rayuwarku mai tsada, Fatima. Fatima, wai akan 10,000, 10,000 kacal ba ki ga irin cin mutuncin da aka yi mun ba.
Nga, Hindatu, in dai dan wannan ne kwanta da hankalinki. Komai farko zai ƙarshe insha Allah, Hindatu. Ki kwantar da hankalinta. Kin san duk bala'i Allah ne maganinsa. Kin ga yanzu ƙawata ta kira ni ta ce min mijinta ya gama musu sabon gidansu. Me zai hana gobe ba za ki zo mu je tare don mu taya ta murna?
To.
Kuma mijina ya baki 15,000 ko?
Eh.
Bari zan ƙara miki 10,000 a kai sai zama 25,000.
A.
Tunda na ga matsalar da kike ciki.
Fatima.
Ina so.
La ilaha illallah, Fatima. Na gode, Fatima. Na gode, Fatima. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ikon Allah. Fatima, kin ji daɗin ki ke ka. Wasu mazan da ya rako wasu suka yi duniya. 30,000 fa kuɗin ɗinki.
Hello. Ƙawata, kina ina ne haka?
Wallahi ina gidan wani ƙawata da na ce miki mijinta ya sai mata sabon gida, suna bikin tarewa a sabon gidansu.
Kai, ke fa 'yar duniya ce. Wai music ne yake tashi a gurin nan haka?
Eh wallahi, na san ke ma na san ki da irin san irin wannan sha'ani, ya kamata ki zo a yi da ke.
A gaskiya ni fa barin samu daman zuwa ba domin jiya da daddare ma a club na kwana. Ina zuwa yanzu dai, ki text min address ɗin gurin.
To bari yanzu zan turo miki da address ɗin gidan. Dan Allah amma ki kokarta ki zo.
Ba ki da matsala in dai za a samu kuɗi, ga ni nan zuwa.
Yawwa ƙawata, ko ke fa.
Kika zo kuma kika zauna a nan baki ci. Na Allah tashi mu shiga. Eh wallahi na gode. Sannu. Sannu. Tashi mu shiga ciki.
Ke wallahi gajiya da hayaniya shi na kuma ce bari in sha ne. Tashi ne in shiga sallah.
Masa, mi magana ko?
Gaskiya ƙawata, ki gode ma Allah. Ba abin da kuka rasa yanzu da ke da mijinki. Yanzu abin da ya rage muku sai dai neman lahira. Yanzu ki kalli wannan katafaren gidan. Waye zai kalli gidan nan ya ce gidan ɗan kasuwa ne? Ai tunanin gidan wani shahararren ma'aikacin gwamnati ne.
Yanzu dai ki bar wannan magana, ki zo mu shiga cikin jama'a mu murna tare ko sai ku ko?
Bari.
Ku shiga ciki don Allah, akwai wata ƙawata da nace mata ta zo ta same ni a nan gidan. Tana so.
Za ku wuce? To mun gode. To mun gode sosai. Allah ya saka da alheri. Yawwa.
Ba ka lafiya? Tun jiya da kika dawo daga unguwar nan, na ga yanayin ki ya canja. Yau da safe mun karya tare da ki, ban ga walwala tare da ki ba. Yanzu na ji na sake dawowa, har yanzu dai yanayin ki yana nan yadda yake. Me ya faru?
Lafiya ƙalau. Ba abin da yake damuna. San da dawo. Na hanka da leda a hannu.
Au, ai na fita yau Litinin. Ina tunanin ko zan dan samu kuɗi, sai kasance ashe yau Easter Monday ana hutu. To shine dai ɗan abin da ke hannuna na siyo mana gari.
A'a. To ai ba mu da siga a gidan nan.
Hello. Ƙawata, kina ina ne? Ina fa bakin gate ina jiran ki.
A'a. Ƙawata. Ah, hakkin ƙara so? Ai ban taɓa tunanin za ki zo ba wallahi.
Ƙawata? Wannan wani irin gida kika kawo ni? Wannan katafaren gida haka. Allah dai ya sa irin namu ne dai ko?
Ƙawata kenan. Ke dai Allah ya shirye ki. Zo mu shiga ki je ki gaisa da matar gidan ko kuma gaisa da abokan arziki ko?
Dakata ƙawata, ba wannan ba. Yaran sa nawa, sannan kuma matan sa nawa?
Ke kuma wani wace irin tambaya ce da Allah. Matar shi ɗaya kuma ɗan shi ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ƙawata, matarsa ɗaya, ɗansa kuma ɗaya?
Jamila, zo ina son magana da ke. Haka za ki tsaya min a tsaye? Ba za ki tsuguna ba? Jamila, a ina kika je kika kwana? Tun jiya da ke sa kafa kika bar gidan nan baki dawo ba sai yanzu, a matsayin ki na ƴa mace.
Yanzu Umma, dan na je na kwana a waje shine dole sai an san inda na je na kwana? Ni fa na riga na mallaki hankalin kaina.
Hankali? Wannan shine hankalin? To Allah wadare da hankali.
Ai ke ce Umma, kin cika shiga abin da ba ruwanki.
Ina matsayin mahaifiyarki. Dole ne in san halin da kike ciki. Ko ba don tarbiyyarki ba ko don lafiyarki. Dole ne in sani.
Ni fa a gidan Sade ƙawata fa na je na kwana.
Me dalilin kwana?
Yanzu Umma, dan na je na kwana wani guri sai kin san dalilin kwana na? A'a wallahi.
To sai ki zo ki rufe ni da duka uwata.
Kin san na sha gaya miki akan burina na san abin duniya. Sade, ki min uzuri. Kin san iyayenmu talakawa ne. Ya zama dole su abin duniya.
Gaskiya ne Jamila, don ni na fi ki son kuɗi da mai kuɗi. Shi yasa a duk cikin ƙawayenmu muka fi shakuwa da ke, saboda son abun duniya.
Sadiya kenan. Kin san zuciyata ta bushe akan son abin duniya da kuɗi. Saboda haka naki kawai kika sani. Ke yanzu Sadiya man tambaye ki, yanzu ke idan kika samu kuɗi, me zaki da kuɗi ne?
Ke Jamila, da kuɗi ake neman kuɗi, da kuɗi ake neman lafiya, da kuɗi ake neman ilimi. Ki nemi kuɗi ta kowace hanya.
Sadiya kenan. Ai na jima da ɗaukar wannan shawarar taki. Amma nan da lokaci kaɗan za ki gane wace ce Jamila 'yar mama.
Ban fahimce ki ba.
Ba za ki fahimce ni ba. Ko da ki an ce idan ana sallah ba a magana.
Jamila kenan.
Hajiya Jamila.
Ya sayyidi, na gajiya.
Alhamdulillah. Ya mutanen gida, ya su umma, ya kowa da kowa, ya yaran gidan?
A duka lafiyar su ƙalau.
Na same ki lafiya?
Ka same ni lafiya cikin ƙoshin lafiya kuma.
To alhamdulillah ka
Yau kuma ya sayyidi da me ka zo?
Na zo dai da abin da na saba zuwa.
Da nasihar ka zo ko kuma da soyayyar ka zo?
Duka na zo miki da su domin duk suna da amfani a rayuwarki.
Kaga dakata. Ba na son ka dinga min wannan wa'azi wa'azin naka, idan ka zo ka gaya min abin da ya kamata ne ka gaya min ka tafi.
Amma ina so ki san cewar ni masoyinki ne ba maƙiyinki ba. Bai kamata ki dinga min magana da faɗa-faɗa ba. Kuma bayan nan ni ɗan uwanki. Ya kamata ku dinga sanin darajar masu son ku. Ni fa masoyinki ne, maƙiyi ma ake zama da shi bare masoyi.
Ai ni ma ina son ka, ba wai ba na son ka ba. Amma abin nufi shine kar ka manta fa kai malamin primary school ne. Sannan kuma ka zo ka ce kana so na, kar ka manta albashinka ₦10,000 kacal ake biyan ka. To da wannan ₦10,000 kake nufin zaka min sutura, ka ciyar da ni, ka tufatar da ni, har ka sa ni a gida mai kyau? Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Amma ba yawan kuɗin ba ne abin duba, albarkar da take cikinsa za ki duba. Ina sani. Kuma mutane da yawa suna aure kuma su ci da iyalinsu da kuma irin aikin da haka kar ki raina abin da nake yi. Arziki na Allah ne, shi yake ba wa kowa kuma ni ma zai bani, ba na fidda rai.
Arziki abin so ne, ba za mu ce ba abin so ba ne, amma bari in gaya maka ji. Ni idan ba da ban umma bace ta sa ni na fito na zo na same ka a nan gurin, ba abin da zai sa in fito in same ka. To ka ci darajar umma. Saboda haka ni ba wannan bace a gabana. Ka gane?
Ni fa masoyinki ne ba maƙiyinki ba. Ake haƙuri ma a zauna da maƙiyi bare masoyi.
Masoyi abin so ne amma idan kana da. Sai an jima.
Allah ya samu dace. Ni fa yarinyar nan fa ba dole ba zai yiwu da ƙuruciyata da komai wayan ta bin mace tana min yanga ba. Dan duk lalacewar ɗa namiji zai samu macen da take son sa. Ya san ta bin yarinyar nan tana min wulaƙanci. Yaron nan yaro na babba bi na yake da ƙanwarsa in aure ta ya bani gida ya bani mota, na ce bana so. Saboda Jamila nake so. Amma kuma sai in dinga binta tana ta min wulaƙanci, gaskiya ba zai yiwu ba, ni haƙura zan yi. Dole ne?
Ba wulaƙanci take maka ba. Saboda in ka duba yarinyar nan ita ma tana son ka.
Haka gani.
Kuma iyayenta na son ka.
To dan iyayenta suna so na da su zan zauna ko da ita su za su bani farin ciki ko ita za ta bani farin ciki?
Shi za a yi abin nan tunda kun dace.
A'a ba wani dacewa.
Kuma mu ma muna son abin nan.
To so kuma so ni ban ga son ba wallahi.
Ka taɓa ganin mutum ya yi kuɗi haka kawai? Ba sai ya yi haƙuri ba.
Haka ne amma kuma ai aure ba haka ba ne.
Hello? Kaga yanzu yanzu nan ina nan zuwa yanzu nan. To shi kenan sweetie na.
Jamila, ina ki je da rana tsaka?
Zan je bikin ƙawata ne.
Biki? Kin taɓa gani an yi biki ranar Litinin? Ke Jamila ki ji tsoron Allah. Ki tuna fa wata ran za ki mutu fa, za ki tadda Allah. Me yasa wai ke ba kya tunani ne? Wata rana fa an mu ne, wata rana ba mu ba ne. Ke ko koyi ma ba kya yi da ƴar uwarki Hindatu. Tun da ta yi aure har yanzu tana nan a gidanta a zaune.
Ke ba kya rabuwa da ƙananan magana wallahi. Yanzu kuma me na miki? Ni ki gaya min in na miki wani abu ne in baki haƙuri ko kuma ki bari idan na dawo na baki haƙurin kawai.
Kin ga yanzu ni ba faɗa zan miki ba, shawara zan baki. Ki rufa kanki asiri tun da ƙuruciyarki, ki lallaɓa ki auri wannan yaro Umar, ki rufa kanki asiri ke ma ki zaman ki a gidan miji yanda kowace mace take zaune.
Na ji wannan inna. Sai kuma me dan ina sauri ne zan fita.
Yauwa, dama iyayen Umar sun aiko neman auren ki, sun zo sun sami kawun ki Malam Sale sun tattauna da shi.
Kar su ma soma. Ni wa gaya musu zan yi aure yanzu? Ni gaskiya ba aure zan yi yanzu. Wani nake jiran mai kuɗi kuma a ce wani Umar ya sayyadi jab.
Hangen dala ba shiga birni ba, nesa ba ta maganin kusa, nesa ba ta maganin kusa, nesa ba ta maganin kusa, nesa ba ta maganin kusa.
Lafiya ƙalau. Sadiya? Wai ni za a yi aure a gidan. Kuma auren ba wai na dole, dan zan ce miki auren dole ne. Ban fahimce ki ba. Ai ni ina ganin ko giwa ta mutu ta fi ƙarfin kiyashi wallahi. Wai yayan Umar ne suka zo gidanmu akan cewa wai za su tambayi aure. Ni kuma ina ganin ba shi da wani hujja da zai ce wai ina zan aure shi. Saboda ba da ko sisin da zai har zai samu darajar zuwa gidanmu ce na san aure. Kuma kin san ni a burina auren mai kuɗi gida mai kyau.
Ƙawata, kawai ki amince da wannan kunji-kunji.
Sadiya kenan. Ai sun riga sun makara. Don ni kuwa na gama yanke ma kaina hukunci. Tafiya zan yi.
Ba Jamila, me yayi zafi haka? Ai duk abin da zaki yi ki yi a gaban iyayenki, ko za su miki addu'an denawa.
To ai ni na samu wani mafaka ne ma yanzu da aka ce za mun auren dole. Saboda ni ina ganin na gama yanke shawara, wallahi shiga duniya zan yi, in je in samu mai kuɗi.
Kin ga fa Hindatu tana zaune a gidan mijinta da daɗi da ba daɗi.
Wa ya gaya miki? Kaman baki waye ba? To ni dai wannan karan zan fita neman kuɗi da mai kuɗi.
Ƙawata kenan, na san illar barin gida ga ƴa mace. Babban kuskure ne a rayuwa barin gida ga ƴa mace, yana tarwatsa rayuwar ƴa mace. Kuma mutane sukan mata kallon marar mutunci. Don Allah kar ki sa kanki a irin wannan rayuwa.
To bari in gaya miki, kanki ake ji. Tafiya kam wallahi babu fashi.
Hangen dala ba shiga birni ba, nesa ba ta maganin kusa, nesa ba ta maganin kusa.
To wallahi tallahi sai na shigo cikin gidan nan. A irin wannan katafaren gida, ko da lallami, ko da arziki, wallahi sai na shigo gidan nan sai na zama matarsa ta biyu. Saboda haka ma ba zan shiga cikin gidan ba. Ballantana har matar gidan shi ta gani. Saboda haka kin ga tafiya ta.
Mai gidana.
Na'am.
Don Allah ina so ka taimaka min kamar yadda Allah ya taimake ka. Ka rufa min asiri kamar yadda Allah ya rufa maka. Ina so in isar da wani ƙudurina a gare ka. Amincewan da za ka yi da ƙudurina shi ne kwanciyar hankalinka, shi ne nawa.
A, Mutari. Ɗauki wannan. Tun da muke tare da ke, tsawon shekara 7 kenan muna neman na takwas yanzu. Biki taɓa yin magiya irin wannan ba. Biki taɓa cewa kina roƙon wani abu a cikin irin wannan halin ba. Sai yau. To, abin da ke ɗaga min hankali a nan gurin, Allah ya sa dai abin da ke so ki roƙe ni ba abin da zai cutar da ni ba.
Mai gidana, abin da zan roƙe ka ba zai cutar da kai ba, ba zai wahalar da kai ba, sai dai zai zama maka sauƙin nauyin hajijiyar da ke ta ɗawainiya da kai tun daga ranar zuwa na gidan nan har zuwa yau.
To ai yanzu wannan kalmar da kika furta ta ƙara ɗaga min hankali.
Zuciyata ta kaɗa. Dan Allah ki gaggauta gaya min shin menene wannan abin da ke so ki faɗa? Kar ya kasance abin da zuciyata take zargi.
Wallahi zan faɗa maka. Amma ina so ka yi min alkawari. Za ka yarda da ƙudurina. Amincewa da ƙudurina shine zaman lafiya a cikin gidan nan.
Uwar gidana, uwar 'ya'yana, wannan hawayen da kika zubar sun sa ina jin tausayin ki. Na kuma yi miki alƙawari. Ki gaya min koma menene. Ina tabbatar miki da cewa wannan hawayen da kika zubar, da yadda Allah ba za ki zubar da su a banza ba. Kin ji?
Najib, ina roƙon ka don girman Allah. Ka sake ni. Dan na san kana so na. Ba za ka so ka ganni a cikin talauci da tashin hankali ba. Don Allah ka sauwaƙe mu.